Me yake damun ki?
Kai ne.
Ni ne? Ban fahimce ki ba.
Menene tsakaninka da Jamila? Tambayar ka nake yi. Menene tsakaninka da Jamila?
Wace Jamila?
Jamila nawa ka sani? Kuma yanayin da na gani akan fuskarka kaɗai ya tabbatar min cewa ka san wacce nake nufi.
Jamila, ai ni kawai kallon ki nake. Kina ta wani ɓoye ɓoye. To me kike ɓoyewa? Me abun ɓoye bayan magana ta riga ta fito sarari? Kawai ki faɗa ki ce kina son Sadiq.
Ki ji min iskanci, idan ma ina son shi mai ruwanki? Mijinki ne ko saurayinki? To idan ma na so shi menene? Ai na ga namiji mai mata huɗu ne.
Ni dai na ga wannan cin amana ne, tunda dai mijin ƙawarki ne, ai cin amana ne.
To sai aka yi me? Na gane namiji da miji mata huɗu ne. Mai ruwanki? Saurayinki aka tara?
Allah ya shirya su Jamila maciya amana.
Masha Allah, tattawa kyakkyawa ce, babu laifi.
Umma, ai ni kaina na sani ko a cikin saura daban nake.
To sarkin kuri, an zuga ki ko? Shikenan baki kuma ya buɗe.
Ai gaskiya ne Umma, ko ba haka ba ne?
Haka ne. To yanzu dai ina za ki je kike wannan kwalliyar?
Zan je gurin sa ne.
Wa kenan?
Umma, bai kamata a ce ko da yaushe muna maimaita abu ɗaya ba. Ya kamata a ce kin canka.
Kadda in ce akan maganar wannan banzan ne.
Umma, wace maganan banza kuma? Haba Umma. Umma, kin san cewa soyayya halitta ce kuma ƙaddara ce. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci ƴarki. Sannan ki yi min uzuri, san shi kaɗai na sani, bayan haka kuma ban san komai ba.
Yake tabbatar min cewa akwai nasara a cikin haɗuwata da ke.
Ba kowace haɗuwa ba ce take zama nasara, wata haɗuwar nadama ce a cikinta. Kai ma taka ina ƙarfafa zaton haka ne.
Wannan dai za ta zama alkhairi. Dole in yi surutu akan abin da abokina yake so.
Hayaƙinta babarin ta riba ce.
Allah ya sa, amma ban da ta ɓangaren o'o gaskiya.
Hello? Yauwa eh. Allah ya haɗa mu. To ba damuwa. Ga wannan ko?
Ni yau nan ɗin.
Eh to waya ce, amma ba wai kyauta na baki ba, magana za ku.
To haka kawai muna tsaye kuma sakin sai ka miƙo min wata waya ka ce in karɓa, na san me a ciki? Ka faɗa min saƙon mana.
Amma dai kin san ba zan sayar da ke ba ko?
A yau sai ka siyar da ni ɗin ma, ɗan adam ne fa kai. Mutum ba sai Allah ba. Hello?
Hello, Anisa.
Wai don Allah kai me yasa kullum tunaninka baya girma?
Ai ba haka bane.
A ce ko da yaushe sai na nuna maka hanya amma ko sau ɗaya baka taɓa gwada bi ba.
Ko tambaya ta ma ba kya yi.
Wannan abin da ya shafi rayuwa kake karanta min, ni ba shi da wani tasiri a cikin kunne na.
Ai ba abun faɗa bane. Anisa. Anisa.
Gargaɗi zan ci gaba da yi kamar yadda na saba, duk da dai baka ɗauka. Fata na wannan ya zama na ƙarshe ka ɗauki abin da zan gaya maka. Waya ko haɗuwa da ni ba za su taɓa sa ka samu nasara ba. Amshi.
Ana, ashe dama duk take-taken da kike yi ashe kina son sa? To wallahi wallahi bari in gaya miki, baki isa ba muddin in dai ina raye, wallahi baki saki ki soyayya da Sadiq ba.
Na so shi din. Na so shi. Ai ba laifi ba ne dan na so shi, saboda ya kai wanda za a so. Ke kuma fa kina matsayin ƙawar matarsa da kika cin amana ƙarara, cin amana ko kunya babu a idonki, ba kunya babu tsoron Allah. Ai gwara ni ƙawar ƙanwar matarsa ce, ke kuma ƙawar matarsa ce. Ai ku abun kunya da kika yi ya ninka nawa.
To sai me? Sai me? Sai me? Sai me duk ina son shi wani abu ne? Kashe mutum na yi ne? Ko kuma sabo na yi da zaki ce wai abin kunya, me abin kunya a ciki?
Haka kika ce.
Wallahi ƙarya kike yi, ni na fi dacewa da Sadiq. Ka zama nawa.
Ba zan taɓa zama naki ba.
Zan mallake ka.
Ba za ki taɓa mallaka ta ba.
To ka zuba ido ka gani.
Babu wani mamaki da zan gani wanda zai wuce haka.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla il.
Kina burge ni.
Na gode.
Kin dace da Sadiq.
Na gode.
Za ki kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amaryar Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Kusa ne? Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da son shi.
Me yasa ina ki warke akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai ƙare.
Wani zai raba ni da kai, ɗan autan maza? Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Wani ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata.
Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda yake.
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.